Ku ji abinda Fatima tace a cikin comment section. Dan darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a taimaka mana da addu'ar da za mu ringa ma yaran mu da za a samu jituwa a tsakanin su, saboda yanzu kwata-kwata ba soyayya tsakanin yara. Sai kaga yara uwarsu ɗaya amma basa son junan su, kuma sai yawan faɗa a tsakanin su. Dan nima ina da wannan matsalar wallahi, a gidana hatta ƴan biyu na basa shiri da junan su. Kan Allah ya taimaka mana tun yanzu suna yara kafin su girma abin ya fi haka. Na san akwai iyaye da yawa masu matsala ta, za mu amfana da hakan. Wannan abunda Malama Fatima ta rubuta kenan a comment section. Kuma wani lamari na Allah, lokaci na yayi ƙaranci, comment section ɗin baya dubuwa, ido na ya kai kai, kuma sai na ga wannan tambaya ce mai matuƙar muhimmanci, ya kamata muyi bidiyo akai dan ƴan uwa su amfana. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan abunda ta faɗa haka ne, duk uwa ta gari, duk uba na gari yana so ya ga haɗin kan yaransa, ƴaƴansa sun sami haɗin kai, suna ƙaunar juna, suna son juna, kuma bai so ya ga rabuwar kai a cikin family ɗinsa. To akwai abubuwa guda biyu da zan ba da, duk da abubuwa guda biyun kawai a haɗe su a bar su a ƙwaya guda. Akwai wani abu da ake ce masa icen ɓeri. Icen ɓeri, nima dai da haka na san shi, ban san yana da wani suna ko ba shi ba, kuma kaman Fulani su sun san shi, ina ga su suke gaya mishi haka. To ina ga dai in Allah ya yarda in aka neme shi da wannan sunan za a same shi. Icen ɓeri, wannan ta face dan darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta faɗa. To za ku ga abubuwa da suka shafi laƙani, musamman abinda ya shafi a haɗa kaza da kaza. Wani zubin ba kasafai na cika maganar su ba, na bi ɓangaren addu'o'i. To amma dai wannan zan faɗa, wannan irin wanda muke adana ne. Ka zo ka ce mana matanka suna rikici, basa zaman lafiya, kaza kaza, to sai mu ce ka kawo dubunnai a haɗa maka. To amma dai gashi nan fi sabilillahi wanda Allah yayi, dan irin wannan bidiyon ma inda nake jin daɗi ba kasafai aka cika kalla da yawa ba. To icen ɓeri in aka same shi sai a dake shi luƙui. Idan aka dake shi luƙui, to sai a zo a wato rubuta wa'allafa baina qulubihim, wa'allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Sai a rubuta ta ƙafa 111. Da aka rubuta ta ƙafa 111, sai a wanke da ruwa ɗan kaɗan. Wannan garin icen da aka sa icen ɓeri sai a yayyafa mishi. Da aka yayyafa aka cakuɗa, sai a shanya shi ya bushe. Idan ya bushe, in aka yi musu wata miya wadda za a ci gaba ɗaya, to a ɗiba a zuba. In ma su 10 ne yaran, to a zuba musu a miya ɗan garin, a zuba a miya su ci, ko a siyo wani tsire a ɗan barbaɗa a cakuɗa kowa ya ci. To da izinin Allah, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a sami haɗin kai tsakanin yara insha Allah. Allah ya amsa mana, Allah ya datar da mu. Ma'assalam.